Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ƙasar inda a rahotanni ke cewa babban jami'in hukumar kula da makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya na cikin waɗanda ke halartar taron. Ana dai kallon wannan zagaye na uku na tattaunawar neman sulhu wadda ba ta kai tsaye ba ce a matsayin dama ta ƙarshe ta diplomasiya.
Iran's top negotiator, the foreign minister Abbas Araghchi, has brought concessions to
Wakiliyar BBC ta ce babban jami'i mai shiga tsakani na Iran, wanda kuma shine ministan harkokin wajen ƙasar, Abbas Araghchi, ya je Geneva da wasu batutuwa da ƙasarsa ta sassauta matsayinta a kansu. Amurka dai ta tura da sojoji masu yawa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin matsawa Iran lamba ta kulla yarjejeniya kan shirin nukiliyar ta. A nata ɓangaren, Iran ta ɗauki matakin kare kanta daga duk wani hari. Shugaban ƙungiyar tattalin arzikin duniya Borge Brende ya yi murabus saboda alaƙarsa da marigayi ba Amurken nan da aka samu da laifin lalata, wato Jeffrey Epstein. A farkon wannan watan ne ƙungiyar ta World Economic Forum ta ce tana gudanar da bincike bayan wasu takardu da aka fita a Amurka su nuna cewa Mr. Brende ya ci abincin dare da Epstein kuma ya aika masa da sako ta email da kuma ta waya. Ƙungiyar ta ce a yanzu bata samu wasu abubuwa masu tayar da hankali ba kan shugaban nata. Sanarwar murabus ɗin da Mr. Brende ya fitar bata ambaci sunan Mr. Wato Epstein ba. Ƙungiyar ta WEF ita ce ke wato take shirya taron tattalin arziki na duniya da ake yi kowace shekara a birnin Davos na ƙasar Switzerland da ke samun halartar shugabannin siyasa da na 'yan kasuwa. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutum 17 a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya. Jami'ai sun ce wasu da ake zargin mayaka masu iƙirarin jihadi ne sanye da kakin soji suka kai wa garuruwan Madagali da Hong hari, inda suka ƙona gidaje da dama. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashen hankula a yankin arewa maso gabashin ƙasar. A 'yan watannin da suka gabata ma hukumomi sun ce ana ta samun tashe-tashen hankula inda ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai ke kai munanan hare-hare da yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa tare da tilastawa al'umma barin gidajensu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi dakarun ƙungiyar RSF da kai wa mutane masu lalurar da kasa hari tare da cin zarafinsu da kuma kashe su a lokacin da suka ƙwace birnin El Fasher a yankin Darfur a watan Oktoban da ya gabata. A cikin wani sabon rahoto da ta fitar, ƙungiyar ta ce mayaƙan RSF sun riƙa neman mutane masu naƙasa da kuma taɓin hankali.
Human Rights Watch interviewed 22 survivors and witnesses.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta Human Rights Watch ta yi magana da mutane 22 da suka tsira da kuma waɗanda suka shaida al'amarin, inda ta tattara bayanai akan waɗanda aka kashe da waɗanda aka yi wa duka ko aka tsare su ba tare da sun aikata wani laifi ba. Waɗanda suka tsira sun faɗa a ƙungiyar cewa da dama daga cikin waɗanda suka rasa gaɓoɓinsu ne mayaƙan RSF wato ke kallon su a matsayin sojojin Sudan, daga nan kuma su kashe su. Kawo yanzu dai ƙungiyar ta RSF bata ce komai ba kan zargin. An sake samun raguwa a yawan jariran da ake haihuwa a ƙasar Japan a cikin shekara 10 a jere. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce jarirai fiye da 700,000 ne aka haifa a bara, abin da ke nuna cewa an samu raguwa da kashi 2.1 cikin ɗari. Idan kuma aka cire 'yan ƙasashen wajen da suka haihu a ƙasar, to adadin zai ƙara yin ƙasa. Wannan koma baya na zuwa ne duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar take yi wajen shawo kan matsalar raguwar haihuwa a cikin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu ta karanta mana labaran duniya daga sashen Hausa na biyu. Kuma gudanar da zagaye na uku na tattaunawar da ake yi tsakanin Amurka da Iran a Geneva kan shirin makaman nukiliyar Tehran. Ana gudanar da tattaunawar ne a yayin da Amurka ta jibge sojoji a Gabas Tsakiya mafi yawa tun bayan mamayar da ta jagoranci yi wa Iraki a 2003. Iran ita ma ta ƙara ƙarfafa shirinta domin tunkarar duk wani hari da za a iya kai mata. Gabanin tattaunawar, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya jaddada cewa Iran ta kasance babbar barazana ga Amurka na tsawon lokaci. Ga fasarar rahoton wakilin BBC Lyse Doucet daga Geneva.
Yayin tattaunawar a wannan rana, za a mayar da hankali ne game da ɗaukar matakin amincewa ko rashin amincewa da cimma yarjejeniya.
Iran za ta yi tayin sirka sarrafaffen sinadarinta na uranium domin gamsar da Washington cewa ta dakatar da shirinta na makamin nukiliya, yayin da take buƙatar a janye mata takunkumin tattalin arziki. Ta kuma dage game da 'yancinta na inganta sinadarin uranium duk da cewa shugaba Trump ya nemi a dakatar da shirin. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar da cewar tattaunawar ta yau za ta duba batutuwan makaman nukiliya, sai dai ya ce dagewar da Iran ta yi a cire batun makami mai linzami matsala ce babba. A wannan karan ne za a gano ko tsauraran sharuɗan da Iran ta bayar za su yi daidai da buƙatar Amurka. Trump ya ce a shirye yake a warware rikicin ta hanyar diflomasiyya. Ya kuma ce yana duba yiwuwar kai hari domin matsawa shugabannin Iran lamba su amince da yarjejeniya. Shugaban bai bayyana abin da yake buƙata a yarjejeniyar ba da kuma dalilinsa na ɗaukar alwashin kai hari. Watanni 8 bayan Amurka ta yi wa cibiyar makaman nukiliyar Iran lugudan wuta yayin yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran. Iran ta yi watsi da buƙatar Amurka ta dakatar da inganta sinadarin uranium a yankunanta, amma akwai alamun za ta yi sassauci game da shirin nata na makamin nukiliya.
To a gaishe da Zulaiha Abubakar da fasarar rahoton wakilar BBC Lyse Doucet. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin majalisar dattawa su soma nazarin ganin an gyara kundin tsarin mulkin ƙasar da zai sahale a samar da dokar da za ta ba da damar kafa 'yan sandan jihohi a wani mataki na magance matsalolin rashin tsaro da ƙasar ke fama da su. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne yayin wata walimar buɗe baki da ya shirya wa mabiya addinai daban-daban tare da sanatoci a fadarsa da ke Abuja, inda kuma ya bayyana matakin a matsayin mai alfanu ga jihohi da dama da ke fama da matsalar ta tsaro. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban Najeriya ya bayyana cewa samar da 'yan sandan jihohi zai zama wani babban gimshikin shawo kan kalubalen tsaro da samun wani kan da garke da zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci masu nasaba da garkuwa da mutane da sauran dangogin hare-haren 'yan bindiga, wanda hakan zai sauƙaƙa tare da inganta hanyoyin samun muhimman bayanan sirri da za su ba jami'an tsaro damar ɗaukar matakan gaggawa kuma akan kari. Ya kira ga 'yan majalisar dattawan da su fahimci halin da ƙasar ke ciki domin ɗaukar matakan da suka dace.
Nigeria is extremely bigger, challenged. We are facing terrorism, banditry, insurgency, but you never fail.
Najeriya na cikin tsaka mai wuya. Yanzu haka muna fuskantar hare-haren ta'addanci da mamayar 'yan bindiga, duk da ba taɓa gazawa wajen ɗaukar mataki ba. Ina kira gare ku da ku soma nazarin hanyar da tafi dacewa na wa kundin tsarin mulki gyaran fuska domin ya bayar da damar samar da 'yan sandan jihohi. Wannan wajibi ne a gare mu domin ceto ƙasarmu da ƙwato dazukanmu daga hannun 'yan fashi da ma ceto 'ya'yanmu daga kowane yanayi mai tayar da hankali.
Take over our forest from marauders, free our children from fear.
Kazalika shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna da cewa tsarin rarraba ikon 'yan sanda zai taimaka wajen haɗa kai a tsakanin sassa da hukumomin tsaro a matakin tarayya da jihohi, tare da inganta yadda ake gudanar da ayyukan samar da tsaro bisa sahihan bayanai da za a riƙa samu. Kuma a cewarsa hakan ya zo lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke daɗa samun tagomashi da kuma sararin samarwa matasa madogara daidai da muradun gwamnatinsa.
We are out of the wood, we are out of the dark tunnel of uncertainty.
A yanzu mun fita daga duhun kai, mun tsira daga kowace tababa. Tattalin arzikinmu ya inganta, don haka za mu samar wa marasa aikin yi madogara. Ba zan taɓa sauyawa daga alkawarin da ne muku ba. Za mu samar da 'yan sandan jihohi domin yaƙi da matsalolin tsaro.
To combat the insecurity.
Da jimawa dai gwamnonin jihohi 36 na ƙasar suka goyi bayan matakin. Wannan sabon yunkurin samar da 'yan sandan jihohi a Najeriya dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar tsananin hare-haren 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP da kusan ya mamaye arewacin ƙasar, inda kwanan nan aka samu jerin farmakin 'yan bindiga a jihohin Zamfara da Sokoto. Kuma ko a daren jiya ma wasu masu ɗauke da muggan makamai sun kai hari a wani masallaci a garin Daɗin Kowa na ƙaramin hukumar Maiyama a jihar Kebbi da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yayin da shugaban Najeriya Tinubu ke kiran 'yan majalisa su duba yiwuwar samar da 'yan sandan jihohi don magance matsalar tsaro. Can a jihar Kebbi an yi jana'izar mutum shida da wasu 'yan bindiga suka kashe a yankin karamar hukumar Maiyama ta jihar a wani hari da suka kai wani masallaci yayin da mutane ke tsaka da sallar asham, wanda kuma sanadiyar jikatar da dama.
Al'ummar yankin sun ce maharan sun kai harin ne a jiya Laraba kan babban masallacin garin Daɗin Kowa, inda suka yi masa ƙawanya sannan suka buɗe wuta. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Al'ummar garin na Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Maiyama ta jihar Kebbin sun shiga cikin zaman ɗarɗar tare da firgici tun bayan aukuwar mummunan harin da 'yan bindigar suka kai musu a daren jiya. Wani mazaunin garin da na zanta da shi da ya buƙaci a sake sunansa ya mun ƙarin bayani.
Yanzu haka ana wurin zaman makoki domin tuni an yi zana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada da misalin ƙarfe 10.
Mutum nawa aka yi wa jana'iza?
Namiji mutum biyar kuma an yi wa mace ɗaya. Amma da yake yanzu haka akwai wanda ke kwance a asibitin Koko da kuma birnin Kebbi.
Kamar mutum nawa ne kuma suna wani hali?
Mutum biyar ne a cikin wani yanayi.
Yaya yanayin wannan hari ya auku sanda suka zo?
Waɗanda suka zo gaskiya Lakurawa ne kawai, sai suka zagaya masallacin da inda ƙofa take, kawai sai suka buɗe wuta. Matan da ma abin ya rutsa da su suna wajen masallaci ne suna bai jam'in sallah asham ɗin da ake yi.
Shi ma wani da muka ɓoye sunansa wanda harin ya shafi ƙanwarsa ya shaida min halin da take ciki.
Yanzu haka ma maganar gadon nake da kai, ina nan babban asibitin birnin Kebbi tare da ƙaunata, sun shiga da ita procedure room domin su duba hannun su ga da yanayin abin yake, saboda an yi hoto gaskiya nuna ƙashinta na elbow da haltashi shiga ciki ya taɓa shi. To a halin yanzu dai muna jiran dai mu ji sakamakon abin da su likitoci za su yi magana a kai, kuma muna sa ran za su yi mata aiki.
Sanda ka samu wannan labari, wani irin yanayi kuka shiga?
Abin da ya fara zo mana ce mana an kai ai an kashe ta.
Ya labarin mijinta?
To mijinta kan gaskiya ya riga mu, wallahi sun kashe shi.
Adamu Aliyu shine shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama, ya tabbatar min da aukuwar harin tare da matakan da suke ɗauka.
Lakurawa sun zo garin Daɗin Kowa na misalin ƙarfe 8 ana sallar isha'i ko tarawih, suka kai hari a wani masallaci na Juma'a inda suka kashe mutum shida suka raunata mutum uku. Yanzu halin da ake wayannan mutum uku ɗin suna nan Federal Medical Center Birnin Kebbi, su kuma waɗanda suka rasu ai musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Bayan alfuwar wannan lamari kun sanar da jami'an tsaro?
Gaskiya mun sanar da jami'an tsaro, kuma yanzu haka ma da sojoji da mofol duk suna wurin. Kuma waɗannan mutane fa ba wai cikin Kebbi suke zaune ba, suna shigo mana ne daga wani ƙauye da ake kira Rafin Gora. Ita Rafin Gora tana makwabciyar mu ce a cikin Kebbi ta Sokoto State.
To kamar me kuke yi wurin haɗa kai da maƙociyar jihar taku don ganin an shawo kan matsalar tunda kuna zargin daga nan suke shigowa?
Yau ɗin nan da safe mun yi magana da GOC wanda ke kula da jihar Kebbi da Sokoto da Zamfara na soja. Zai yi mobilizing mutanen shi domin a tabbatar da an ɗau mataki a wannan gurin da ni gaya mai.
Kamar daga ɓangaren waɗanne matakai kake ɗauka da ganin an shawo kan matsalar?
Muna nan muna mobilizing mutane cewa su yi haƙuri kuma su kwantar da hankali, kuma gwamnati tana sane da su, kuma za a yi maganin wannan.
Akwai wani takamaiman lokaci da kuka gindaya na ganin an kawo ƙarshen matsalar?
To gaskiya ba mu da wani lokaci, amma dai muna roƙo ga Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Mazauna yankin dai na zargin harin a matsayin ramuwar gayya ga harin kwanton ɓauna da Lakurawa suka kai kan ayarin sojojin da suka raka babban hafsan rundunar sojin Najeriya ta takwas, inda suka yi musayar wuta har sojojin suka samu nasarar fatattakarsu tare da kashe maharan biyar nan take. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar